Sannan batun raba hadisi cewa hadisi mutawatir, hadisi ahadi wajen kafa hujja da shi, wannan magabata daga kan as-sahaba, at-tabi'un, atba'ut tabi'in, irin su al-a'immatul arba'a, irin su al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, al-imam Ahmad bin Hanbal, abin da suke kalla in ya zama na hadisin ya tabbata manzo Allah ya faɗa, in dai isnadin ya inganta to magana ta kare. Ba cewa wannan ahadi ne ko wannan mutawatiri ne ba za a kafa hujja da shi ba saboda ahadi ne. A'a, suna ɗaukar sa a matsayin hujja a kowane babi, a babul aqida haka a babul ahkam. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari ma kullu babi a Sahih al-Bukhari cewa kitabu akhbaril ahad, domin nuni akan cewa hujja. To abin da ya shafi daga baya-baya, wato an shigar da abin da ya shafi masail usuliyya, mun gane ba, ilimi na usul fiqh cikin abin da ya shafi ilmu mustalahil hadis, sai aka gauraya aka cakuɗa, wanda ka iya cewa tun daga kan ka ɗauko al-Khatib al-Baghdadi, tun daga littafinsa al-Kifaya fi ma'rifatu usuli ilmin ruwaya, za ka ga wajen batun bambance a batun ahadi da mutawatir, har aka zo kan su ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, wanda ya fi shahara da muqaddimatu ibn salah, an gane da kyau ba, wanda Mulla Ali al-Qari shi ya fara yin wannan suna, amma asalin sunan littafin ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, yasa sai maka annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u al-awwal kaza, an gane da kyau. To shine suke batun cewa har aka zo kan su al-Iraqi cikin alfiya suka yi awaki irin su as-Suyuti cikin alfiyarsa, cewa in hadisi ya inganta zuwa ga manzon Allah, in dai ahadi ne ba mutawatiri ba, to wannan yana fa'idantar da azzan ne, baya fa'idantar da yaqini. Sai dai idan an samu ƙa'idodi da suka goyi bayan su suka karfafe shi, to a lokaci sai ya fa'idantar da ilimi, kamar yadda Al-Hafiz An-Nuzhatun Nazar yayi wannan bayani. To a nan zato da aka ce ba ana nufin zato na kokonto ba, ana nufin zato rinjayayye, azzannur rajih, ba azzannul marjuh ba. Ba kuma ana nufin cewa a'a hadisin bai inganta ba, a'a ana nufin bai kai matsayin ka bashi matsayin hukuncin mutawatiri ba. Duk da ya tabbata din zuwa ga manzon Allah, amma ba za ka bashi hukuncin mutawatiri ba. Ba wai ana nufin cewa a'a bai tabbata ba kwata kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin a'a ba za ka yanke maka ce masa lalle dilalarsa dilala ce wato qat'iyya kamar mutawatir, tunda akwai wanda yake qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala. Kaga kamar alqur'ani qat'iyyu thubut ne, wasu ayoyi kuma qat'iyyu dilala ne, wasu ayoyin kuma zaka samu zanniyatu dilala. To haka hadisi mutawatiri zaka samu qat'iyyu thubut ne, wasu hadisan kuma ya zanto qat'iyatu dilala, wasu hadisan mutawatir kuma ya zanto zanniyatu dilala. An gane da kyau? To shi hadisi ahadi wannan fa duk maganganu ne na usul fiqi. To shi ne ake wannan bambancewa, amma ba ana nufin wai kore hadisin manzo Allah ba. Idan kace zaka ɗauki wannan, to a mafiya yawan hadisan manzo Allah duk ahad ne. Zaka kore hadisai na manzo Allah da yawa ka rusa su. Ko irin su as-Suyuti da suka yi rubutu kan hadisai mutawatirai, in ka ɗauki irin su al-azharul mutanasira, mun gane ba, nazamul mutanasir, za ka ga hadisan da ake kawo ake magana mutawatir, za ka ga adadin su tare da wasu ma ba mutawatir ba ne aka shiga, za ka ga ba su da yawa. To mafiya yawa a haɗe, to kaga za a rushe sunnoni na manzon Allah da yawa, wanda kuma su masu wannan maganar ‘yan baya ne, ba ma kuma haka suke nufi da wannan maganar tasu. To kun gane da kyau? To wannan shine abin da ake shi yasa za ka ga wajen al-Imam Abu Hanifa, shi karanta Fatiha a sallah ba farilla ba, amma wajibi ne.
Abin da yake farilla shine kawai karanta alqur'ani a sallah. Saboda shi yana bambance tsakanin abin da ya tabbata mutawatiri kamar alqur'ani ko wani hadisi mutawatiri, to ne yakan ce masa farilla ne. Amma abin da ya tabbata ta hanyar ahad sai ya ce masa ne wajibi. To da haka hadisin Ubada da ya zo a Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, cewa la salata illa bi fatiha kitab, kaga hadis ne ahadi, cewa babu sallah ga wanda bai karanta ba, kaga hadisi ne ahadi. To da haka sai ce wajibi ne karanta Fatiha. Amma karanta alqur'ani ba, kaga faqar umma ta yassara min alqur'an, sai ce wannan kuma farilla ne. Amma kuma al'asar al-fard da al-wajib duk abu ɗaya ne, babu bambanci in banda wajen shi Abu Hanifa. Sai kuma wata ruwa da aka samu daga shi al-Imam Ahmad Hanbal, kamar da yake al-Musawwada fi usul fiqh li ali Taymiyyah, shi ma an kawo wata ruwa yana bambanta al-fard da al-wajib da al-lazim, amma dai ar-rajih duk abu ɗaya ne, al-fard da al-wajib da al-lazim duk abu ɗaya ne. Da haka hadisi in ya inganta ahad ne ko mutawatiri, to lalle wannan ya tabbata a matsayin magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a inkari, ba a kore ta. Wannan shi ne abin da magabata suke kai. Saboda haka ba daidai ba ne abin da yake ja wannan kuma rashin yadda da matsayi. Wasu suna ɗauka matsayinsu sama sakamakon jahilai sun ba su matsayin da ba su kai ba, to wannan sai ya ba su rinka kwaɓa da shirme cikin addini da kuma sunan ilimi, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wanda mun zo lokacin kalbul haqa'iq, ma'abota ilimi sai a mai da su jahilai, jahilan kuma sai a mai da su su ne malamai masana, imma saboda wata shahada, wasu alqab ilmiya na ƙarshen zamani. Kuma wannan hanya ce haka ta mabarnata. Lokacin da kafirai suke ce manzo Allah wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kai ba manzon Allah ba ne. A lokacin kuma ake ce Musailamatul kazzab shi manzon Allah ne, annabi. Kalbul haqa'iq. To haka abubuwa suke tafiya. A lokacin da ake zagin su a Sheikhul Albani, ake cewa ba su da malamai, saboda haka bai halatta a karɓi maganganun su akan hadisi ba. To a lokacin kuma wasu jahilai kuma suke magana akan hadisin kuma a karɓa. An gane da kyau? Wanda hatta mabarnata yan bid'a, wanda su yan bid'a da suke kambabawa cewa masana hadisi ne, sun jinjina wa Sheikhul Albani cewa ya san hadisi. Madauki Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari, wanda har dan bid'a ma ya kira wa Sheikhul Albani, amma a littafinsa Sabilut Tawfiq cewa ya Sheikhul Albani ya'rifu al-hadisa ma'rifatan jayyida. Sheikhul Albani ya san hadisi kyakkyawan sani. Haka wansa Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari a littafinsa Darul Gamam da kuma littafinsa Al-Jawab Mufid ya tabbatar da Sheikhul Albani ya san hadisi. Amma sai ce ba ma shi da malami. To mutum ya taɓa yin wannan karatun ba malami? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Malaminsa na farko babansa ne. Eh, babansa ne malamin, ga irin su Sa'id al-Burhani, ga sauransu, ga irin su shaida da malaman hadisi suka bashi, irin su Badi'uddin As-Sindi, babban malami na hadisi a ƙasar Indiya, ya ba a Sheikhul Albani shaida. Har ma ya ɗauki ijazar ya ba wa ɗalibansa irin su Mashhur Hassan Ali Salman, irin su Aliyu al-Halabi, irin su Abu Usama Salim Ibn Eid al-Hilali. Yace tunda ku ɗaliban Albani ne kuma ga shaidar da ya baku, to ga ijaza na baku akan hadisi, kun san hadisi. Har jami'a al-Jami'a Salafiyya da take nan India, wanda dukkan malaman hadisi ne suke cikinta, suka nemi a Sheikhul Albani ya zo ya ja ragamar shugabancin hadisi a jami'a, ya ba da uzuri. Takanas suka zo suka same shi al'udu. To amma sai a ce ai ba shi da malami, ba za a karɓi ilimin sa ba saboda zahilci. Mutum ya taɓa yin irin wannan ilimin ba malami. Kuma a gefe guda kuma shi al-Ghumari, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, shi kuma su ce a dai yanzu babu hafizi irinsa a duniyar hadisi. Shi kuma da kansa a littafinsa Al-Bahrul Amiq yake cewa bai yi karatun hadisi wajen malami ba, ba shi da malami a ilimin hadisi, amma suna cewa kuma ba ka masa sanin hadisi a duniya a yanzu, shine hafizi a wannan karni, kuma da bakin sa ya ce ba shi da malami a hadisi.
Shi da kansa ya koya, amma kuma shi ba a sukarsa. Wanda ya iya kuma ya kore shi kuma ana cewa ba shi da malami. Kaga ramatni bida'iha wasallat. Ai shi malami, me yasa ake cewa karatu gaban malami? Ai saboda ka gane karatun, ka iya shi, ka fahimce shi daidai. Shine manufar ai. Idan ka zauna gaban malami, in malamin ka ya kai 100, sai zanto baka iya karatun ba, baka gane ba, baka fahimta ba, to dan ka zauna gaban malamai 100 ko 1000, wannan sai ya mai cewa ka san ilimi? Ba zai mai cewa ka san ilimi ba. An gane da kyau? Amma idan ka iya ilimi ɗin, ka gane, ka fahimce shi, ko da baka da malamai shahararru misali, wannan sai ya suka ga iliminka? A'a, ai ka iya ilimi, kuma iya wadda ba shine abin nema, shine abin buƙata, shine abin da ake nema. Kuma sannan cewa ba malami, ai ba kowane littafi ba ne za ka buɗe gaban malami ka koye shi. Haka ba ne. Ko su Ibn Hajar da ake magana, ai ba wai littafi ne suka ɗauka sai su sa gaban malami su koya ba. A'a, akwai littafan da za ka koya gaban malami, ka nemi ƙarin bayanai wajen malami. Akwai kuma waɗanda kai a karan kanka za ka ci gaba da karatu saboda ka samu mai ahaliya. Mun gane ba? Anta mu'ahhalun wa mukawwanun bi dhalik. Ka samu ahaliya da damar haka, kana da kafa'a da ahaliya da ta'ahul dan haka. Duk malaman duniya gaba ɗaya haka abin yake. An karɓa gaban malamai kuma ana nazari, ana bincike cikin littattafai. Haka ilimi yake. Ai ba kowane littafi da zaka zo ka buɗe gaban malami ka sauke sannan ka sa wannan, ka sa wannan. A'a, akwai matakin da zaka kai wanda zaka kai zuwa ga me shikenan ka ci gaba nazari kuma tare da neman mai istifsarat. To haka tsarin ɗan bid'a yake, dillalan sharri kenan. An gane da kyau? To da haka wajibi ne riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mimma qadaita. Ragowar bayani a wannan ayar sai gobe. Wa bihadha qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.